Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina mana fata alkhairi. Kamar da kuka sani, sunana Siyo da Ahmad Keke. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wani application mai matukan abin mamaki, sannan kuma zai burge ka, sannan zai sa ka burge dukkan wanda kake buƙata ka burge, budurwarka ne ko abokinka ko kuma wani, ko in ce wanda ya gani abin a wayar. Application ne zai baka dama kai transparent nan dukkanin wayar ka. Musamman mai transparent. Transparent shine misali gaba ɗaya screen ɗinka ya koma kyamara. Dukkan inda ka shiga cikin menu ɗinka, cikin contact ɗinka, cikin Facebook, Instagram, WhatsApp, dukkan inda ka shiga zaka ana ganin duka screen ɗinka ya koma transparent. To misali, ko da a ce ba ko da yaushe kai amfani da shi ba, bayan ka je wajen budurwarka kana so ka nuna mata akan cewa kana bibiyar KK Tech Tube, zaka iya shiga application ɗin ka seta. To da zarar duk inda ta shiga za ta na ganin transparent kyamara, gaba ɗaya screen ɗinka zai koma kyamara, dukka zai koma kyamara ya zama transparent. Ana ganin misali kyamara dai kamar kana so ka ɗauki hoto, dukkan abin da inda kyamarar baya ta haska, to duka screen ɗin zai buɗe ya zama na shine transparent, sannan duka inda ka iya shiga. To wannan application ɗin zai baka dama ka burge dukkan wanda yake buƙata ka burge, kuma zai baka bambanci akan cewa kana bibiya wannan YouTube channel mai suna KK Tech Tube. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode, domin su ma su burge dukkan wanda suke buƙata su burge, sannan ku ce musu su ma su sharing ga dukkanin abokanansu domin YouTube channel ɗin ta ci gaba. Na gode. Da farko, kamar yadda na faɗa muku, shi wannan application ɗin zai baka dama ka burge dukkan wanda kake buƙata ka burge. Domin me? Domin wannan application zai ƙawata ma wayar ka, zai zama na akan dukkanin screen ɗin wayar ka ya zama transparent, ya zama kyamara kenan. Mun sani misali idan ka buɗe kyamarar wayar ka, to za ga iya ɗan shatin ne kawai hoto ya fito. To in ka buɗe application ɗin, duka wannan shatin ka da hoton yake fitowa, wanda aka ɗauki hoto ko zaka bidiyo, gaba ɗaya screen ɗin wayar ka zai koma haka. Dukkan inda ka shiga, dukkan ko chatting kake yi ko kuma ka shiga menu ko kallo kake ko menene, gaba ɗaya wannan screen ɗin zai koma transparent kamar yadda muka sani. To saboda haka wannan application ɗin zai baka dama ka burge budurwarka ko abokinka ko kuma wannan wanda kake buƙata ka burge. Saboda haka ga yanda aikin application ne yake.
Sunan wannan application ɗin shine Transparent Mode. Kamar da kuke gani, wannan application ɗin shine zai baka dama kan cewa ka canja dukkan yadda wayarka take. Bayan idan ka je guri kana so ka burge waɗanda kake so ka burge, game da ne muku bayani a bidiyon, shine zaka iya shiga cikin application ɗin ka saita. To sunan application ɗin shine Transparent Mode. Bayan nan duk wanda yake so je Play Store zai iya zuwa ya search ɗin sunan, bayan nan sai ya da da application ɗin yake. Dan ka duba a Play Store ba gani ba, zan ajiye muku link na application da wani description. Saboda haka sai ku duba ku download na application ɗin. Abin da yasa mafi yawanci bana shiga Play Store, muna so ne kullum ko da yaushe mu ga ƴan uwanmu suna ƙara wayewa. Idan kullum muka nuna muku sai mun je description mun nuna muku, bayan nan mun je Play Store, to hakan zai sa kullum ba zai tsaya yana neman Play Store ko description ɗin ba, saboda ya san za mu nuna masa a waya. Shi yasa mafi yawanci sai in ce ku duba Play Store kuma description. To bayan ka ɗauko application ɗin shine sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, a nan zai nuno ma nan. To a nan zai ma warning, zai ma gargaɗi akan cewa kada ka yi amfani da application ɗin alhalin kana tuƙi ko kuma kana wani babban aikin. To abin da aka yi, bayan ya buɗe ma nan za ga go a nan, to sai ka taɓa go ɗin. Bayan ka taɓa go ɗin zai nuno ma nan, kawai sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow again zai ƙara nuno ma nan, to sai ka kunna gurin nan. Za ga an sa allow display over other app ɗin nan, to sai ka kunna. Bayan ka kunna sai ka koma cikin application ɗin. Bayan ka koma cikin application ɗin, already kawai application ɗin zai buɗe. Kamar da kuke gani haka za ga kan yadda waya ta take, amma kuma za ga wata kyamara ta fito a ƙasan yadda wayar take. To yanzu dukkan inda ka shiga, idan chatting kake, idan application ka shiga, idan kuma bidiyo kake kalla ma ko hoto ko waƙa, to gaba ɗaya wannan application ɗin zai ma transfer ɗin screen ɗinka. Idan kuka lura da kyau za ku ga akwai wata kyamara a ƙasan wannan screen ɗin gaba ɗaya. To dukkan inda ka shiga haka application ɗin yake. Yanzu misali idan ka shiga cikin WhatsApp ma haka, to za ga wannan kyamarar gaba ɗaya ta buɗe, kana chatting amma kuma akwai kyamara a ƙasan wannan WhatsApp ɗin. Sannan ko kallo kake yi ko kuma Facebook ko kuma wani chatting ka shiga, gaba ɗaya wannan kyamara za ta shigo. Idan ko waƙa kake ji ko kallo ko Facebook ko Instagram ka shiga, a wannan kyamara za a ganta gaba ɗaya ta cika screen ɗin wayarka. To wannan ne application ɗin zai baka dama, misali ko da ka je wajen budurwarka kana so ka burge ta, za ka iya shiga cikin application ɗin sannan ta mamakin ya wannan abun yake. Haka zalika idan kana so ka burge abokinka, za ka nuna masa a matsayin kai ma fa kana bin KK Tech Tube, sannan ya nuna ma wani application mai matuƙar banƙawa.
To yanzu misali idan kana so ka saita application ɗin baki ɗaya, sai ka janyo saman screen ɗin wayarka. Bayan ka janyo a nan, zaka nemo "Transparent mode is display over the app" ɗin nan, to sai ka taba wajen. Kana taba zai ka nuno ma nan, to sai ka taba wajen. Kana taba shine zai nuno ma nan. To bayan nuno ma nan, idan kana so ka kashe kawai sai ka taba wajen nan sai ka kashe. Inda asalin maka kunna ɗin nan sai ka taba sai ka kashe. Kamar yadda kuke gani haka ka kashe application nan.
Kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.